Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin tashar tamu ta MDTV Hausa. Sai dai a wannan karin labarin da zamu kawo muku labari ne mai ɗaukar hankali. Duba da cewar shahararren mawaƙin siyasar nan, wato Dauda Kahutu Rarara. Mun saba da cewar duk sanda zai sabon ɗaukar wato waƙarsa ta siyasa, wato mukan ga cewar Abdul Amart Mai Kwashewa shine wanda yake jagoranta wato mashiryan wannan waƙa, da kuma Sadiq Mafiya wanda yake ba da umarni. Sai dai a wannan karo inda muka ga cewar wato shi shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya sanya sabon salo, inda a waƙarsa ta bara wacce ya ɗauka muka ga Aminu S Bono ne wanda ya ba da umarni. Hakan ta sa Aminu S Bono isa mu ta gomashin arziki, har mota ma isa mu daga wajen shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Sai dai a wannan karan ne inda ana can jihar Katsina, kuma a yanzu haka maganar da muke da ku ana ɗaukar sabon shirin Dauda Kahutu Rarara ya yi, wato mai suna Jihata. Hakika wannan waƙa ta shahara kuma ta kai inda ake tunani. Sai dai kuma muka ga wani sabon salo wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, a inda Bashir Mai Shadda, shahararren mashirin firin na masana'antar Kannywood, wanda shine yake shirya wannan ƙayataccen shiri, haka zalika shahararren jarumi kuma mai bada umarni, haka zalika kuma wanda aka fi sani da Sarki Ali Nuhu, shine wanda yake bada umarni akan wannan shahararren ƙayataccen shirin waƙa da ake ɗauka na Jihata a can jihar Katsina. To ko me ya zafi haka? Za mu ci gaba da bibiya mu ji dalilin da ya sa Ali Nuhu da Bashir Mai Shadda suka ɗauki nauyin wannan shiryawa da bada umarni. Kana kuma ga Dauda Kahutu Rarara yana tsakiya, ga dukkan alamu wannan shiri da ake masa yana gamsuwa kuma yana annashuwa. Wato Dauda Kahutu Rarara shine mawaƙi ɗaya tilo tal a cikin masana'antar Kannywood wanda yake shahara a masana'antar Kannywood kuma yake tafiya da waƙoƙin siyasa. To idan kuna bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood yadda take kayawa. Kada ku manta mun gaya muku labari ne na ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin labarurruka daga tashar tamu ta MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce.